Tofa turƙashi. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu daga cikin labarai da rahotanni da suke kaiwa suke komowa a takaicen takaicewa a faɗin Jamhuriyar Nijar. To, kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a faɗin Jamhuriyar Nijar kuma tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar, bugu da ƙari babban mashawarci ga shugaban ƙasa, Muhammad Ataka kenan daga ƙasar Amurka bayan dararsa a birnin Yamai. Jim kaɗan bayan dararsa a birnin Yamai da yake ƙoƙarin miƙa tasa gudunmawar ga gidauniyar ceton ƙasa, asusun da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya gina domin ganin an samu ci gaba, an haɓaka tattalin arziki a Jamhuriyar Nijar, an tallafa wa 'yan ƙasa. Hakan ta sa aka ƙirƙiri wannan asusu domin kowa ya kawo tasa gudunmawar don ganin an tsira da mutunci, don ganin ƙasa ta ci gaba. Hakan ta sa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ke ci gaba da sake miƙa gudunmawarsa, wanda wannan ba shine karo na farko ba da ya miƙa wannan gudunmawa. A halin yanzu ma, jim kaɗan bayan darasa a birnin Yamai cikin makon da ya gabata, sai gashi ya yi ƙoƙari domin miƙa tasa gudunmawar zunzurutun kuɗi har jaka 500, kamar yadda za mu sanya muku rahotannin tare da wasu daga cikin 'yan ƙasa su ma da suka kawo tasu gudunmawar. Haka zalika, ɗauke muke da ɗan rahotanni kaɗan akan abin da ya shafi ƙasar Turkiya da Jamhuriyar Nijar, inda ofishin jakadancin ƙasar Turkiyan ya kawo ziyara a ofishin gwamnan birnin Yamai kamar yadda kuke gani. Sai ku gyara zama ku biyo mu domin sauraron ɗan takaitaccen bayanin da muke ɗauke da shi da rahoto kan wannan batutuwa guda biyu. Fatanmu da har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Don nan zan ce a sha kallo lafiya.
Mataimaki na farko na shugabar gidauniyar FSSP, Bra Ahmadu, shine ya jagoranci karɓar gudunmuwa a wannan safiya ta Laraba. Ya karɓi gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa guda uku. Mutum na farko shine Mohamed Ataka, tsohon ɗan jarida na RTN da ke da zama a ƙasar Amurka. Albarkacin ziyara ta 'yan uwantaka da ya kawo a nan gida Nijar, ya yi amfani da wannan dama domin ba da tashi gudunmuwa na jika 500, wanda kuma ba shine karo na farko ba. Bayan ya ba da tashi gudunmuwa, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Yau ku duba ku gani a ƙasar nan tamu. A lokacin da shugaban ƙasa ya ƙirga wannan asusu, ɗaya daga cikin babban aikin da ya ba da shine a yi ƙoƙari a yi gandari, irrigation. Ku duka 'yan Nijar, tsakaninku da Allah, shekaru da suka wuce, wani talaka ne, wani ƙaramin ma'aikacin gwamnati ne ke cin shinkafa ta Nijar? Kun san dai babu ko? In dai kai ba minista ba ne, kun wani babban DG, wallahi shinkafar Nijar ba ka samunta. Amma albarkacin wannan asusun da shugaban ƙasa ya girka, ya ba wannan asusun wato umarni, asusun a yau yana nan yana aikinsa. Ku bani damar in isar da gaisuwa ta ta musamman zuwa ga waɗanda suke jagorancin wannan asusun, saboda muna ganin su ba sa kwana ba sa ini. Babban nauyi da shugaban ƙasa ya aza musu, da 'yan ƙasa suka aza musu, saboda 'yan ƙasa sun aza musu, 'yan ƙasa ke kawo ɗan abin da ke gare su su ba su, su kuma suna matuƙar ƙoƙarin su wannan abin da aka ba da ya je inda ya kamata, a yi amfani da shi yadda ya kamata. Kiran da ke gare ni ba sabon kira ba ne. Mu tashi 'yan Nijar, saboda muna cikin lokaci wanda muna nan muna buga gaba, muka ce muna son 'yancin kanmu, 'yancin kai ko in ba ka iya ɗaukar ɗawainiyarka ta yau da gobe, ba ka da 'yancin kai. Sabilin haka ne shugaban ƙasa ya ce a ba da taimako abin da ke gare ka, za mu daina meƙa hannunmu ga ƙasashen waje.
Sunana Hassan Alfari, na kawo contribution de Fonds de solidarité na Gorubanda, Gorubanda Commune 1. Muka kawo jika 33 da dala 30 ne muka kawo.
Sai kuma mutum na uku shine ɓangaren gurfuma na mata na Fulan Kwara da ke yankin Kwara ta wanda su ma suka ba da jika 100. Da sanyin safiyar wannan rana ta Laraba ne dai jakadan ƙasar Turkiya da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, Uskur Aslan, ya kawo ziyarar ban girma a ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Asman Abda Haruna. A isowar sa ofishin gwamna, jakadan na ƙasar Turkiya ya samu tarbo ne na musamman zuwa ga magatakarda na ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, Musa Sale Zuzo Muktar, wanda ya masa tarbo na musamman. Daga bisani ne suka kasance a ofishin gwamna. Batun da ya mamaye wannan ziyarar da ya kawo a ofishin gwamnan jihar birnin Yamai na daga cikin ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ofishin jakadancin ƙasar Turkiyya a cikin wannan ƙasa da ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, musamman kan batun da ya shahi ƙarfafa wa jami'an tsaro da batun da ya shahi gine-gine, musamman ma a nan babban birnin Yamai, kama daga abin da ya shahi ayyukan da ƙasar Turkiyya ta yi, musamman ma na sabunta hilin jirgi na Diori Hamani da cibiyar tan cewa da Centre Amitié Niger Turk, wadda ƙasar ta Turkiya ta tallafa da dalar Amurka miliyan 9, da abin da ya shahi Radisson Blu da Ecole Turk ta Fondation Ma'arif da sauran ayyuka da dama. Sun tattauna kuma kan wa'yansu batutuwa da dama da suka shahi yadda za su gudanar da aiki mai kyau, musamman ma akan alaƙar da ke tsakanin wato ƙasashen guda biyu. Gwamna Janar Asuman Abda Haruna ya ba jakada na ƙasar Turkiya Usgur Aslan muhimman shawarwari da suka shahi yadda zai gudanar da aikinsa ba tare da kowace irin matsala ba. Mu dai tunatar muku da cewa wannan alaƙar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Turkiya ta samo asali ne tun shekarar 1968, wadda ta ba da damar assasa ofishin jakadancin ƙasar Turkiya a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar a shekarar 2012. Da a halin yanzu wannan alaƙar na ci gaba da samun karɓuwa tsakanin ƙasashen guda biyu ta fannin gudanar da ayyuka na gari da zai kawo ci gaba mai ɗorewa tsakanin ƙasashen guda biyu.
To wannan kenan, masu sauraro, jakadan ƙasar Turkiya kenan ya kawo ziyara a ofishin gwamnan birnin Yamai. Kamar yadda kuka ji bayanai da kuma ƙoƙarin haɗa kai da kuma ƙara haɓaka tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu, hakan ta sa alaƙa ke ci gaba da wanzuwa tsakanin ƙasashen biyu. Muna fata Allah ya ci gaba da dafa wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Masu sauraro, mu koma kan batunmu na farko, wanda shine makasudin kawo muku wannan rahoto da labarai kan al'amarin da ya shafi asusun ceton ƙasa, inda ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a faɗin jamhuriyar Nijar kuma babban mashawarci jigo a cikin wannan tafiya mai kishi da kuma jihadin ganin wannan tafiya ta tsaya da ƙafafunta, wannan tafiya ta kai ga tumunin tsira, wannan tafiya ta inganta rayuwar ɗan adam, wannan tafiya ta inganta rayuwar dukkan wani wanda yake numfashi a cikin jamhuriyar Nijar. Duk dai ƙoƙari ne nasu wanda yake ganin cewar wannan tafiya za ta yi duk abin da ya kamata domin inganta rayuwar al'ummar jamhuriyar Nijar. Hakan ta sa ba shiri bayan juyin mulki ya ɗauki ɗamar ci gaba da gwagwarmaya domin ganin ya dafa wannan gwamnati. To ba iya ta baki ba, ba iya ta jiki ba. A yanzu haka dai, kamar yadda kuke gani, bayan darasa a jamhuriyar Nijar ya kawo tasa gudunmawa domin ceton ƙasa, domin ganin an inganta rayuwar ƙasa, domin ganin ƙasa ta ci gaba. Hakan ta sa ya kira na musamman ga 'yan ƙasa domin a tayi tsaye, a sake zaƙe dantse, a sake zaƙe dantse domin ganin an cimma manufa, an cimma wannan tafiya, an kawo ci gaba, an kawo tallafi na asusun gidauniyar ƙasa, domin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya gina wannan asusu ne domin mai taro da sisi ba a cire kowa daga ciki ba. Duk abin da ya sawwaka, kowa ya kawo tasa gidauniyar domin ceton ƙasa da kuma ci gaban ƙasa. Hakan ta sa jamhuriyar Nijar ta fara haɓaka, jamhuriyar Nijar ta fara ci gaba ta fannin musamman batun cimaka, wanda tun daga lokacin zuwa yanzu batun cimaka sai dai mu ce alhamdulillah, kamar yadda Muhammad Ataka ya bayyana, inda ya gode wa jagororin wannan asusu, ya jinjina wa jagororin wannan asusu tare da sake yin kira ga 'yan ƙasa domin ci gaban ƙasar, domin kawo gudunmawa da kuma ci gaban ƙasa. Hakan ta sa al'umma.
Ke ganin ci gaba na sake ci gabantuwa a faɗin Jamhuriyar Nijar. Muhammad Ataka dai tare da wasu daga cikin al'umma sun miƙa tasu gudunmawar, wanda ma iya cewa wannan ba shine karo na farko ba wanda Muhammad Atakan ya miƙa tasa gudunmawar ga wannan asusu. Wannan shine dai wanda muka fara kawo muku a karan farko. To muna fata Allah ya ci gaba da dafa wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, ya ci gaba da kare wannan gwamnati ta CNSP, ya ci gaba da dafa wannan gwamnati ta CNSP domin tabbatar da an ceci ƙasar, domin tabbatar da an inganta rayuwar dukkan ɗan ƙasa. Kamar yadda muke gani, Hausawa suka ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Wannan Larabar dai ta yi kyau, to muna fata Juma'ar ma ta yi kyau kamar yadda al'ummar Jamhuriyar Nijar ke fata. Wannan ci gaba dai ya wanzu, wannan ci gaba dai ya tabbata a faɗin Jamhuriyar Nijar. Sai a ci gaba da haƙuri da kuma jajircewa don ganin an kawo agaji, musamman ma akan abin da ya shafi tsaron ƙasa da kuma wannan asusu mai albarka wanda shugaban ƙasa ya gina, ya kuma tabbatar da shi, ya kuma sa hannu domin dukkan ɗan ƙasa ya kawo tasa gudunmuwar. Muhammad Ataka tare da wasu daga cikin wanda suka kawo wannan gudunmawa, mu ne musu fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mai da shi ƙasar Amurka lafiya, ya kuma sa albarka a cikin kuɗaɗen da ya kawo domin ceton ƙasa. Masu sauraro, da wannan dai zan so in ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Da wannan dai zan ce salam, a huta lafiya daga tashar.